Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usainul Khairi Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan wani platform wanda zaka samu kuɗi a ciki, yau kuma insha Allah mun kawo wani bidiyo akan wani platform ɗin again wanda zaka samu kuɗi a cikin shi ba tare da ka sha wata wahala ba. So idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Ku duba description na wannan bidiyo, sannan kuma ku duba comment section, zan ajiye link ɗin wannan platform. Bayan na ajiye link ɗin, kana zuwa ka taɓa, directly zai kai ka cikin browser ɗin da kake amfani da shi kamar haka. A nan gurin da kuka gani an rubuta phone number, kamar yadda kuka sani koyaushe, a nan ne za ka sa number wayanka kamar haka. Bayan ka sa number wayanka kamar yadda aka buƙata, a nan gurin za ku ga akwai wasu nambobi ga su nan, sai ka kwafe su ka sa su a nan gurin. Nan kuma kamar yadda kuke gani akwai wajen da aka rubuta "Register now" haka, sai ka taɓa gurin kamar haka. Kana taɓawa directly zai wuce kai tsaye ya kai ka cikin asalin platform ɗin. So kamar yadda kuke gani, bayan na sa password ɗina a nan gurin haka, na ƙara maimaita shi a nan. Sannan za ku ga idan na taɓa "Register now" ɗin nan, za ku ga yana sa "Verification code error". So ko da ka samu wannan matsalar, wayannan code ɗin ne suka riga suka yi expire, ban yi sauri na kammala ba. Ko da a ce kai ma ka yi sauri, ok, ba kai sauri ka kammala wannan register ɗin ba har suka yi expire, saboda ina muku bayani, to sai ka zo nan gurin ka ƙara kwafar su. Bayan ka ƙara kwafar su kamar haka, sai ka taɓa "Register now" ɗin nan. Successful, za ku ga login successful.
So bayan registration ɗinka yayi successful, ma'ana ka an kawo ka cikin wannan waje kamar yadda kake gani haka, zaka ga akwai wani zagayayyen waje haka, task hall kenan, inda na nuna haka. Zaka ga akwai YouTube, akwai TikTok, ga Facebook nan, ga Instagram. So ta wannan hanyar, ta nan ne zaka dinga yin performing ɗin kowane task da zaka inga yin performing ɗinsa daily, ka dinga samun kuɗi ba tare da ka sha wata ba. So akwai deposit da ake yi, ko kuma na ce akwai kuɗin da ake biya domin a fara wannan samun kuɗi. Mataki mataki ne, yanayin kuɗin da ka biya, yanayin kuɗin da zaka dinga samu koyaushe. So sai ka zo wajen profit ɗin nan. Idan ka taɓa alamar profit ɗin nan, in ka yi ƙasa haka ɗin nan, zaka ga cikakken bayani ne akan yanayin yadda zaka sa kuɗi kuma da yanayin yadda zaka dinga samun kuɗi a kullum kuma da kowace wata. So ba tare da bata lokaci ba, sai ka zo ka duba akwai intent, ma'ana wanda bai biya kuɗi ba, kawai ya zauna ne zai dan share fage haka, zai inga yin performing din task biyar kowace rana. Amma idan kai na rana ɗaya ka gama, za ka samu ₦200 da naira 50. Gashi nan daily ɗinka za ka samu 50. Sakamakon na rana ɗaya ne, ba za ka ci gaba da yi ba har ya ɗore. Shi yasa nan ba a baka kuɗin da zaka samu a wata ba, ba a rubuta ma kuɗin da zaka dinga samu a wata ba ko kuma a shekara. So idan ka zo nan VIP 1 shine minimum deposit da ake yi a cikin wannan platform din, shine ₦5,000. Idan ka sa ₦5,000, zaka dinga samun kowace rana zaka dinga samun 250. A wata kuma zaka samu ₦7,000 da naira 500. A shekara kuma ga amount ɗin nan da zaka samu. Sannan kuma task ɗin da zaka dinga yi, zaka yi task guda biyar. Sannan kuma VIP 2 zaka sa ₦15,000. A ₦15,000 zaka inga yin task ɗin da zaka dinga yi guda 10 ne zaka dinga yi kullum. Sannan zaka dinga samun naira 780 kowace rana. Sannan a wata zaka samu 23,400. So duk wannan platform din ya ga tsare-tsaren shi nan a table kamar yadda kuka gani, har tun daga VIP 1 har zuwa VIP 9. So idan ka ɗauki wanda zaka iya, zaka dinga samun kuɗi ta cikinsa ba tare da ka sha wata wahala ba, saboda task ɗin ba shi da wata wahala. Kuma zan nuna muku yadda ake yin performing task ɗin nan. Kamar yadda na faɗa muku, akwai intent, ma'ana wanda bai biya kuɗi ba an ba shi damar ya yi task guda biyar. Wannan task guda biyar ɗin, ta nan ne zaka koyi yin task da kanka. So already ni ɗazu na yi task guda biyu, sannan yanzu zan nuna muku yadda ake yin wannan task. Idan ka tashi nan, sai ka dawo home ɗinka. Tunda yanzu a profit muke, sai ka dawo ka taɓa alamar home ɗin nan. Kana taɓa alamar home ɗin nan yadda kuke gani, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi zai buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka zo cikin wajen nan na YouTube. Kana taɓa YouTube ɗin nan, zaka ga gashi nan akwai task guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda huɗu. So Already na yi guda ɗaya kuma guda biyar ne. So idan ka tashi ɗin nan, kowace rana akwai task ɗin da za su baka. Iya adadin kuɗin da ka sa, iya adadin task ɗin da za su baka. Kun ga dai mai 15,000 task guda 10 za su dinga bashi, shi kuma mai 5,000 task guda biyar zai dinga yin performing kowace rana. So ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka zo ka taɓa alamar intent ɗin nan. Kana taɓa alamar intent, za ku ga akwai task detail. To task detail ɗin nan gashi nan, data da yana yin loading. Bayan ya gama zan muku bayani dalla dalla. Idan ya buɗe sosai, sai ka duba sosai ƙasan nan, za ku ga akwai alamar copy, akwai alamar jump. Sannan kuma in kai ƙasa ɗin nan, za ka ga wajen jump ɗin nan, za ka taɓa zuwa haka. Kana taɓawa directly zai kai ka cikin YouTube. Idan ya kai ka cikin YouTube, zai kai ka kan bidiyo. Kan bidiyon da ya kai ka, yana kai ka cikin YouTube, zaka ga an kai ka cikin wata channel. So abin da ake buƙata shine channel din, sai ka kafta subscribe kamar haka. Idan kai subscribe kamar haka, sai kai screenshot. Idan kai screenshot kamar haka yadda kuke gani haka ɗin nan, sai ka fito waje. Kana fitowa waje, sai ka koma cikin application din, ko kuma na ce cikin platform din, kai minimize kamar haka. Kana komawa haka ɗin nan, sai ka shiga wajen nan da aka rubuta collect task. Idan ka duba, zaka ga akwai gurin da aka rubuta collect task. So shi wannan wajen shine bayan ka gama zuwa ka je ka yi screenshot, ka yi subscribe, sai ka zo ka ɗauko hoton ka ɗora a gurin nan kamar yadda kuke gani, alamar hoto haka. Kana ɗorawa directly zai shiga kai tsaye. Sai ka taɓa alamar collect task ɗin nan. Kana taɓawa, za ku ga yanzu saura task guda biyu. So ta haka zaka inga aiwatar da wannan task ɗin naka, kana samun kuɗi a cikin wannan platform ba tare da ka sha wata wahala ba. Idan kuka duba, za ku ga akwai nan membobi ne, list ɗin membobin da suke cire kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Za ku ga koyaushe karuwa suke. Gashi na wannan, za ku ga "Congratulations, complete 10 single task today and earn ₦780." So gashi nan za ku ga duk waɗanda suke yin complete task ɗinsu ne da kuma wanda suke yin withdraw a cikin wannan platform ɗin. List ɗinsu ne nan, za ku ga koyaushe yana daɗa ƙaruwa. So idan ka tashi, akwai VIP 1. Dan ka shiga VIP wannan, a nan ne za ka yi recharge ɗin account ɗinka, ko kuma na ce a nan ne za ka sa kuɗin da kake so za ka fara yin amfani da su a cikin wannan platform ɗin. Idan ka duba, za ka ga akwai intent wanda ne muku bayanin shi a baya, sannan kuma akwai VIP 1 wanda shi ma da mun yi a baya bayanin sa, amma abbreviation muka yi, ba mu yi wannan, mun dan takaita shi. So amma yanzu nan buɗaɗɗen bayani ne sosai, ya kamata ka tsaya ka fahimta sosai domin ka san nawa zaka dinga samu kullum, sannan kuma nawa zaka dinga samu a wata. So ba tare da bata lokaci ba, sai ka shiga VIP 1 ɗin nan idan shi kake son ka yi recharging kamar haka. Kana tabawa haka ɗin nan, za su tambaye ka, "Are you sure to spend 5000 naira to become VIP 1?" Idan ka tashi, idan ka shirya sawa, sai ka taba alamar confirm ɗin nan. Kana taba alamar confirm, directly zai nuna maka wajen payment guda uku. Akwai na farko, akwai na biyu, gashi nan payment method wajen guda uku. So idan kana so zaka biya, shine ₦500, ₦5,000 ɗin nan shine minimum kuɗin da zaka dinga sawa ko kuma zaka iya sawa a cikin wannan platform din. Kuma minimum kuɗin da zaka iya cirewa kai withdraw ɗinsu su ne ₦1,000. Cikin wayannan hanyoyi wanda zaka yi payment a cikin wannan account shine, ko kuma na ce cikin wannan platform din, cikin wayannan hanyoyi, wannan hanya ita ce gaskiya mafi sauƙi wacce zaka dinga yin recharge ba tare da wata matsala ba. Sannan idan kana so zaka yi payment ta wannan method din, sai ka taba kamar haka. Kana tabawa, directly za ta nuna ma haka. Sai ka zo kawai ka taba alamar recharge now ɗin nan. Da ka taba alamar recharge now ɗin nan, zai wuce kai tsaye kai ka wani peji kamar haka. Idan ka duba sosai, zaka ga akwai kwafi a nan ma, akwai kwafi nan. Abin da yasa aka sa kwafi ɗin nan shine wannan number ita ce account number wacce zaka tura kuɗin. Sai kai kwafi ɗinta, saboda idan ka zo yin transfer ba sai ka tsaya kana kwafa da ɗaiɗai da ɗaiɗai ba. Kawai pasting ɗinta za ka yi a wajen kai tsaye ka wuce domin yin transfer. Sannan sunan bankin shine Takfe. Kana shi ma za ka iya yin kwafi ɗinsa, amma saboda za ka iya riƙe shi fiye da account number ba tare da kayi kwafi ba, za ka iya barin shi kawai ka riƙe sunan shi shine Takfe. Shi kuma account number ɗin sai kai kwafi ɗinsa. Sannan sunan wanda za a tura kuɗin, ko kuma in ce sunan bankin, sunan owner ɗin bankin shine gashi nan Bricks Smart Ultimate. To bayan ka gama, sai ka fita ba tare da ka taɓa ko ina ba, sai ka je ka yi transfer Idan ka je kai transfer, sai ka zo ka taba "I have made the payment" ɗin nan. Kana tabawa directly haka ɗin nan, za su yi confirming din payment ɗinka. Idan suka yi confirming din payment ɗinka, kai tsaye zaka ga wannan kuɗin sun shiga cikin wallet ɗinka na cikin wannan platform, ko kuma na ce sun shiga cikin balance ɗinka, wanda ko da yaushe zaka inga zuwa kana performing ɗin wannan task ɗin da na nuna da yadda ake yin shi da sauransu. So idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Sannan ka danna mana alamar like. Kuma idan kana da tambaya akan wannan platform ɗin ko kuma akan wani abu, za ta iya yiwuwa ko mun sani, sai kai mana tambaya. Idan mun sani, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu san.